Wai ku ba ku da aiki ne? Ina ruwanku da an ce za a yi ma Burkina Faso masallacin ne? Kaftin Ibrahim Traore ya ce bai su. Ina ruwanku? Wato Saudiya sun ka ce za su yi masallacin ne a Burkina Faso. Kaftin Ibrahim Traore ce yanzu su ba masallacin ne suke da buƙata ba, wato suna fama da ta'addanci. Shine yanzu ya ce ba su son masallacin ne. Bala, amma ai ana taimaka musu da hanyar da za a yi maganin 'yan ta'adda, a taimaka musu. Wayan shine malaman Najeriya ko Hausa Mamman bari an ce za a yi masallacin ne Burkina Faso, sun ce ba su. Yanzu ku da kuke can kuna fama da ta'addanci da 'yan ta'adda da ke swatan mutane, 'ya'ya mata ana musu fyaɗe, ana kama su, ana yanka su, ana kama su, ana menene. Idan Saudiya ta ce za ta kawo muku masallacin ne a cikin ƙasar ku Najeriya, ko kuma a yi muku, a taimaka muku, a yi muku maganin waɗannan 'yan ta'adda da ke damun ku, wane iri za ku zaɓa? Masallacin ne abba ku da ita Burkina Faso ba ta da masallacin ne? Ko da Saudiya ta ce za ta yi Burkina Faso masallacin ne, a Burkina Faso babu masallacin ne? Eh, saman titi suke sallah. Missa da Burkina Faso sun ce ba su, yannan su ce za su yi wata ƙasa ko makwabciya ce, ai dan Allah ne za su yi. Da Burkina Faso ta ce ba ta so, su yi wata ƙasa. In dai dan Allah ne suke yi, da Burkina Faso ta ce ba ta so, da wuri su yi wata ƙasa mu gani iyaka da Burkina. Ko a ƙetara a ce a yi Nijar, mu ma mu ce ba mu so. A ƙetara a yi wajen ku, ku kuma ku ce kuna so. Sai tu yanzu bai Burkina Faso da kuke gani ba wai kawar da bane. Za a ma iya zakkuwa a ce za a yi wani abu a Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore ce ba za a yi shi ba, kuma wallahi ba za a yi shi ba, saboda zuciyoyinsu ba su mutu ba. Babu mutuwar zuciya a cikin waɗannan sojoji da kuke gani, ba 'yan siyasa ba ne. Ita Saudiya da za ta yi waɗannan masallacin ne, akwai abin da take buƙata a cikin Burkina Faso, shi sa ta ce za ta yi waɗannan masallacin ne. Captain Ibrahim Traore ce no. Bala, inda ba su buƙatar wani abu, wallahi ba za su ce za su yi wannan abu ba. Ba ja masa yana ba ka buƙata abu kaza kai masallacin ne, kai ka san da cewa akwai abin da kake buƙata a cikin ƙasar tan. Bala, akwai abin da suke buƙata. Ibrahim Traore ya yi su hankali, ya yi su kai basira. Amma ku ba ku san da duniya ta sa gaba. Yaro ƙarami wai ku in kuna sai ku ce ku to ku yi muna masallacin ne, kuna can kuna fama da 'yan ta'adda da daji. Abin ku ce a taimaka muku a yi muku magani waɗannan 'yan ta'adda, sai ku ce a to a yi muku masallacin ne. Masallacin ne ya ba ku da cikin gidaje kuke sallah. Partager la direct bibi Captain Ibrahim Traore pour toujours.
Za mu ɗan zaƙulo muku kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa a hirarsu da aka yi da shi a jiya a halin yanzu. Abdurrahman Tchiani ya bayyana a hirarsu da talabijin ta ƙasa, Nijar ba za ta taɓa karɓan tallafin abinci daga kowace ƙasa ba. Ya ce idan har sai mun dogara da karɓar tallafin abinci, gara yunwa ta kashe mu, in ji Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani ya ƙara cewa, ya bayyana cewa Nijar za ta buɗe iyakarta da Benin idan aka cika musu sharuɗa da gwamnatin Nijar in ta gindaya. Ya ce dole ne a wanke 'yan Nijar da ake zargi daga zarge-zargen da ake yi masu, sannan kuma a kwashe sojojin Faransa da kusa da iyakarsu da Nijar, in ya so a mayar da su irin can tsakiyar Benin, shi ba ruwan shi. Ya ƙara da cewa ba mu ce Benin su yanke hulɗa da Faransa ba, abin da muke buƙata shine ta tabbatar da tsaro Nijar, in ji Abdurrahman Tchiani. A jawabi kuma kaɗan daga cikin abubuwan da ya faɗa ne muke faɗa muku. Tchiani ya ƙara da cewa, ya bayyana cewa Nijar za ta samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 280 a cikin shekaru 2 masu zuwa in Allah ya kuma tabbatar da cewa za a aiwatar da wannan aiki da kuɗaɗen Nijar kaɗai ba tare da karɓar ko sisi ba daga wata ƙasa ko kuma daga wata hukuma ko wata ƙungiya. Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara tabbatar da cewa zai yi mai yiwuwa wajen ƙarfafa da tallafawa harkokin noma na manoma kenan domin ƙara wadatar da abinci a Nijar. Ya ce Nijar ƙasa ce mai cike da matasa jajirtattu masu ƙwazo da ƙarfi, kuma suna ciccike da ƙarfi da za su iya ciyar da ƙasarsu tare da fitar da ita daga matsalar abinci a halin yanzu. Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara cewa Faransa ce ta haddasa wani yaƙi da aka yi a shekarun baya na Libi, kuma a cewarsa abin da take yi wa ƙasashen Afirka shine zalunci, tsoma baki cikin harkokin da ba nasu ba. Ya ƙara cewa Faransa ba za ta iya tsare mana ƙasarmu ba, ku bar mu mu kare ƙasarmu da kanmu, in ji Abdurrahman Tchiani.
Ya ƙara da cewa Tchiani ya mayar da martani ga wani rahoton BBC da ya bayyana cewa Nijar a matsayin ƙasa mai dogaro da taimako da ƙoƙon bara. A cewarsa, Nijar ba ƙasa ba ce mai dogaro da. Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga 'yan ƙasa Nijar da su ƙara himma wajen yin addu'a da ya dace ta hanyar Nijar da ta ɗauki hanya mai kyau domin tabbatar da kyakkyawan makomar ƙasar. Ya ƙara da cewa.